Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Fararen Darare. Shiri da yake zo muku ƙarfe 9 daidai na Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 daidai agogon Ghana da kuma GMT. Muna muku barka da sake saduwa da mu a yau ranar Lahadi 12 ga wata na 8 a lissafin miladiya. Sannan kuma kamar yadda aka saba, insha Allahul azim, a cikin wannan shiri za mu tattauna abubuwa daban-daban da mutane daban-daban kan al'amura waɗanda suke kai da komo a cikin ƙasa dangane da abubuwa mabambanta. Kuma kamar ne magana akan al'amuran da ya shafi dambaga ta siyasa da take faruwa da kuma ƙoƙarin wanke wani mutum da shafa ma wani baƙin fenti, dama yana cikin baƙin fenti ɗin. Jama'a, a cikin wannan shiri na Fararen Darare, insha Allahul azim, bayan mun dawo hutu zan ɗan yi shimfiɗa kaɗan kafin mu fara shirin namu insha Allah. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To akwai wata magana da jagoran harka ke cewa taɓa mu ka rushe. Wannan kuma ba wai alfahari ba, ba kuma cewa lallai sai magana ɗin ta tabbata ba, amma alhamdulillah muna ganin wani ɓangare daga cikin magana ɗin yana ci gaba da tabbata. A cikin satin nan ne farko-farkon shi za mu ga cewa akwai dambaga da ta fito tsakanin majalisar ƙasa da kuma rundunar 'yan sandan ciki ko kuma jami'an tsaron 'yan sanda masu farin kaya da suka fi shahara da DSS. Za mu ga wannan mutum ko kuma wannan shugaba na wannan runduna ta farin kaya ya ɓallo ma kanshi ruwan da baya iya tarewa. Sannan kuma shi ma kamar yadda ya alkawari ba zai saki wasu ba, alhamdulillah shi ma Allah subhanahu wata'ala ya jefa shi inda waɗancan suke ci gaba da tsare. To abin da ya biyo baya shine cewa ruɗe mutane da 'yan siyasa suke ta ƙoƙarin yi, da kuma mu a ɓangaren harkar islamiyya muna ganin abin yana neman ƙila ya tasiri akan wasu mutane, muke ga ya zama mana dole mu iya faɗakar da mutane dangane da abin da ya shafi shi wannan mutum da ake kira Lawal Musa Daura. Kan cewa wasu suna ta ƙoƙarin dole yanzu sai sun wanke shugaban Najeriya Muhammadu Buhari na cewa abin da ya faru a Zaria baya da hannu, ba ma shi ya sa ba. Sannan ƙin sakin jagoran harkar islamiyya duk Lawal Musa Daura ne. Wane ne ta mutu, wace ce ta tashi, ga ta nan muna ta gani. A irin wannan al'amura ɗin da muke gani, 'yan siyasa suna amfani da salo mabambanta da ita gwamnati ɗin da su kansu jami'an tsaro masu farin kaya da masu baƙin kaya domin su rikita al'umma ƙasar nan. Duk yadda aka yi wani abu, musamman yanzu gab da zaɓe, sukan yi ƙoƙarin su nuna cewa shi wannan gwamnati ta APC ba ta da wani laifi, dama ga mutumin da ya zama mata alƙaƙai ko ke ta ƙoƙarin ya saɓa mata. Wanda kuma duk mutumin da ke bin siyasar Najeriya yana ganin abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa, cewa shi wannan shugaba wanda ya ƙaurin suna wurin take dokokin ƙasa da kuma gabatar da abin da ya ga dama, amma duk da haka ana ƙoƙarin sai an wanke shi, an yi ƙoƙarin cewa ai gaba ɗaya laifin nan ya tattaru ya faɗa ne akan mutum ɗaya tilo, wanda kuma shi ne ya sabbaba. Ba mun ce baya da hannu ba ko yana da hannu. Bilhassali duk abin da za mu tattauna yau, za mu tattauna da ɗaya daga cikin masana shari'a, sannan za mu ji daga su 'yan harka islamiyya kan cewa sun yadda da waɗannan maganganu da ake yaɗawa na cewa shugaba Muhammadu Buhari baya da laifi wurin auka musu koko yana da shi. Sannan dukkan abubuwan nan da aka ya faru ko kuma aka aikata musu, shin da gaske ne Lawal Daura ne ya aikata shi koko Laifin nan gaba ɗaya ya tattaru ya koma ga babban kwamandan askarawan Najeriya, kuma wanda shine shugaban tsaro na ƙasa baki ɗaya. Insha Allahul Azim, idan mun samu bakin namu, za mu kasance tare da Malam Ibrahim Musa, shugaban jarida Almizan, kuma wato babban edita na jarida Almizan, sannan kuma shugaba na watsa labarai a cikin harka Islamiyya. Sannan kuma za mu koma gefe guda mu tattauna da ɗaya daga cikin lauyoyi waɗanda suke masana shari'a a wannan ƙasa tamu kan al'amuran da suke kai suke komo. Sannan kuma akwai shari'a ta 'yan uwa wanda aka kora a ranar Laraba. Ita ma insha Allahu za mu tattauna da lauya wanda za mu ji ya aka yi a kotu ɗin, me ya faru har ita kotu ta kori wannan ƙara ɗin ta kuma wanke waɗannan 'yan uwa da aka sallama. Duk da a cikin wannan shiri ɗin, a wannan zango ɗin, wanda idan Allah ya ba mu lafiya za mu ji wannan tattaunawa yadda za ta kaya. Sannan kuma daga ƙarshe za mu riƙa yi muna karanta saƙunan ku. Ƙarshen baki ɗaya za mu buɗe layi wanda kuma masu kallo za ku iya aikowa da naku ra'ayuka ɗin domin ku tofa naku albarkacin baki ɗin dangane da maganganu da baƙinmu suka gabatar a wannan shiri namu na Fararen Darare, wanda insha Allahul Azim muna ƙoƙarin wayar wa mutane kai ne dangane da abubuwa wanda kowane lokaci in suka taso, wasu sukan yi ƙoƙari su ruɗe, wasu kuma sukan yi ƙoƙari su dibi menene yake kaiwa yake komowa, sannan wani irin makirci ne makiya suke ƙoƙarin su shirya mana dangane da wannan al'amari na da gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin APC suke ta ƙoƙarin ganin al'amari. To, kamar yadda aka sanar da ni, muna tare da shi Malam Ibrahim Musa kai tsaye a bisa layi. Malam Ibrahim, muna maka barka da zuwa.
To, masha Allah, mu ma muna muku barka da aiki.
Yawa, a Malam Ibrahim, da yake akwai afuwan, da yake akwai maganganu da kuma rubuce-rubuce da muke gani sosan gaske a cikin kafafe na sadarwa ko na sada zumunta na cewa to yanzu shugaba Buhari ya wanke tsaf ko kuma ya wanku tsaf dangane da abin da ya faru a Zaria. Ta bayyana cewa shi shugaban hukumar DSS ko 'yan sandan ciki, Lawal Musa Daura, shi ne ke da hannu wurin gabatar da waɗannan al'amura ɗin. A ɓangaren ku na harka Islamiyya, me za ku sanarwa al'umma dangane da wannan? Kun yadda ko ba ku yadda ba?
To, ai wato batun cewa ya wanke kanshi ma, wannan hankali ba zai ɗauka ba. Saboda shi ai Mamman da shi Lawal Daura, a Buhari ne ya naɗa shi. Sannan kuma duk abin da zai yi yana da masaniyarsa. A balle ma kuma wannan babban al'amari na ai kwana 2 ana ta'asa wanda ba taɓa yin irinsa ba a tarihi nan kusa. A ce kuma shi shugaban ƙasa Buhari ko bai sani ba ko wani abu makamancin haka. Balle kuma kar mutane sun manta, akwai lokacin da ya je ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawan nan. Har aka yi hira da shi a jin ko Al'arabiya ne. Ya faɗi cewa lalle wato suna da ƙuduri kuma suna da aniya, sun ma ɗauki tafarkin wato murƙushe al'amarin tasirin Iran da Shi'a da abin da ya kamata wannan. Kuma bai nuna nadaman shi kwata-kwata kan abin da ya faru ba. Kuma mutane kar su manta, an yi hira da shi shi ma a nan Najeriya, yake nuna cewa ai yana zargin ita harka Islamiyya da kafa gwamnati a cikin gwamnati. So ban ga ta yadda za a yi kawai tasu ta haɗo su sai a ce kuma shikenan shi Buhari ya wanku daga wannan ta'asa din ba. Shi yasa ma a jaridan Almizan aka yi wato kanun labari cewa turnuƙo faɗan iblisai, an sallami shi Lawal Daura ɗin. To duk ba wani abu ba ne, tasu ce ta haɗa su. Shi dama Lawal Daura, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, wato ya ɗaura kansa ne wani girman kanta yadda baya sauraron kowa a cikin gwamnatin inda ba Buhari ba. Shi ma Buharin ma dai kawai sai dai Ya gaya mishi cewa zai yayi kaza ko wani makamancin haka nan. Kar a manta ita kanta shi matan Buharin ma, Hajiya Aisha, ai ta taɓa kokawa cewa akwai waɗanda suke tafi da al'amura saboda su an ware su gefe guda. So da haka duk waɗannan wasu abubuwa ne da ke nuna cewa wato sallaman Mamman Daura ko kaɗan wato ba yana nufin cewa shi Buhari bai ma san abin da ya faru ba ne ko bai da hannu a cikin wannan al'amari, san ba zai yiwu ba.
To Malam Ibrahim Musa, me kake ganin ya kawo waɗannan sabbin rubuce-rubuce ɗin da suke yawo a cikin kafafen sada zumunta na ƙoƙarin shi wanke shi shugaba Buhari akan wannan al'amari ɗin?
To ka san da yake zaɓe na gabatowa a watan Fabrairun shekarar nan mai kamawa ta 2019. To duk wannan ba zai rasa nasaba da wannan ba. Kuma lalle shi kamfen na Buhari ya ba da muhimmanci sosai ga wannan ɓangare na social media. In ka ji irin makudan kuɗaɗen da ake kashewa akan wannan harka ɗin, za ga an ɗauki mutane ɗaiɗaiku, ƙungiyoyi, ana ta narka musu kuɗaɗe suna waɗannan ayyuka a social media. Saboda ita social media ɗin nan, wato dandalin sada zumunta ɗin nan, wani abu ne mai sauƙi, mai isa wurin mutane kai tsaye, wanda yake kuma ba a da control a kan shi. To saboda haka su 'yan siyasa suna amfani da wannan dama da dandalin sada zumunta yake bayarwa, suna wato ƙoƙarin wanke kwakwalen mutane. Domin a gaskiya duk wanda ya saurari labarin abin da ya faru a Zaria a Disamban 2015, 2015, to lalle wato in dai akwai sauran mutuntaka a jikin shi zai san cewa an yi zalunci gagari. To kaga kuwa a ce Buhari ya tunkari zaɓe da jinin mutane dalmal damal a jikin shi, to suna ganin wato wani wato kamar minus, wato wani abin kasawa ne gare shi. To shi za su ke ta ƙoƙarin yin wannan wato wasa da hankalin mutane. Amma hakika in mutum ya nazari da kyau zai ga cewa lalle a shugaba Buhari ya da hannunsa dumu-dumu shi ya karɓo kwangilan, shi ya ba da umarnin azartar, bai hana ba. Kuma ai har yau har gobe ba a daina ba, tunda ko yau ɗin nan an kaddamar da wani littafi da sa hannun gwamnatin jihar Kaduna, tana ƙoƙarin wato a nuna cewa su shi a kafirai ne, kuma ba abin da ya kamata a yi musu sai abin da aka yi mana a Zaria. To kaga ba da za a wanke wato hannun gwamnatin Buhari da shi Buharin kansa cikin wannan al'amari ne.
Na'am. Malam Ibrahim Musa, da yake akwai wani saƙon kuma da muka gani a rubuce wanda aka sako da sunan wai sabon makirci na ƙoƙarin hallaka shi jagoran harkar Islamiyya Sheikh Ibrahim Alzakzaky ta hannun wai cewa za a yi amfani da wasu mutane ko 'yan satar mutane ko kuma 'yan fashi ko wani abu makamantan haka, ko lokacin da aka fito da shi a kotu zuwa kotu a tara motocin a buɗe musu wuta a fita da shi, ko kuma a buɗe mashi wuta, ko kuma a je gidan da yake tsare nan ma a buɗe mashi wuta a fita da shi, ko kuma a kashe shi. Me za ka gaya mana dangane da abin da ya shafi ita wannan takarda da take
To gaskiya mu yadda muka kalli abin shine wato kamar wani yunkuri ne na kautar da hankalin mutane. In ka lura wato al'amarin Daura ɗin nan ya auku ran 7 ga wata, sai ga wannan takarda din ta fito. Kuma wannan takarda din sai aka sa mata wai anonymous, wato ba a san wanda ya rubuta takardan ba. To wannan dai gaskiya wato ana ƙoƙarin a kautar da hankalin mutane ne, kamar to kenan ana gaya musu ga abin da za su yi da abin da ya kama da wannan. To a mu da abin da muka sani dai shine wato shi jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaky ya riga ya ba da amsa tun ma lokacin da ake wannan waƙi'a din. Aka tambaye shi cewa menene abin yi kenan yanzu, gashi ana muku ruwan wuta. Ya ce to ba abin da zai cece ni in ba Allah ba, only Allah kan save ni. Kuma sai gashi an ba an kashe da mutane sama da 1000, kuma lalle shi Allah ya tsirtar da rayuwar tashi. To saboda haka mu mun tabbata dai lalle insha Allah wannan al'amari ilahi ne, kuma wato Allah zai nuna ikon shi kamar yadda malam ya faɗa din, dama muna jiran hukuncin Allah ne tsakanin mu da su. To saboda haka sun fito da wannan takarda din ne kawai su kautar da hankalin mutane daga al'amuran da ke faruwa akan ƙasa din, cewa ga kuma wani abu kaza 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 kaza.
To.
To, Malam Ibrahim Musa, da yake kayi ishara a cikin magana ka kan kaddamar da littafi da wani bawahabi ya yi a yau, wanda har kuka ka nuna cewa akwai ita gwamnatin jihar Kaduna ko ta samu halarta ko tana da hannu wurin kaddamar da littafi din na cewa su Shi'a kafirai ne. Wato wannan abu da ke da ban mamaki, wanda a tsarin kundin mulkin ƙasar nan babu abin da ya haɗa gwamnati da wancan kafiri ne ko musulmi ne ko kuma wanda bai da addini. Me kake gani wanda gwamnati take ta ƙoƙarin ganin cewa sai ta fitar da shi an ci daga cikin da'irar 'yan Najeriya, tunda kamar haka za mu iya cewa?
Eh, ai duk haka kamar na faɗa da farko ne, wani yunkuri ne na su ƙoƙarin wanke kansu. Su wato ƙoƙari suke yi su nuna abin da suka yi daidai ne, abin da suka yi mana daidai ne na kashe mata da yara ƙanana da binne su tsakar dare a cikin rami guda, wanda kowa ya ji wannan ya san wannan ba daidai ba ne. To amma suke ƙoƙarin su nuna mana su suna amfani da wasu malaman su su nuna cewa ai da kafirai ne kawai ana iya musu irin wannan abun, wanda ke kuma ko da ma kafiran ne ma dai, to addinin musulunci dai, sahihin addinin musulunci bai da irin wannan abun ba. To amma sai gashi yau an waye gari wani ya wallafa littafi yana faɗan cewa a yi irin wannan shine daidai, yana ƙoƙarin fidda wato shi'a ma daga da'iran musulunci gabaki ɗaya. Kuma kamar da ka faɗa ne, ita wannan ƙasa ɗin fa ba faruwanta da addini. Bilhassali ma ko ma menene kake so ka bautawa, ita wannan ƙasa ɗin a tsarinta za ta iya baka kariya ma kai wannan bautan naka. Abin da dai kawai ba ta so shine ya zamanto kenan cewa ka yayin da kake naka bautan kuma ka bautar da wasu, ko kuma ka musguna musu, ko ma ka halaka su, ko ka barna dukiyar su. To saboda haka da yake amma suna da goyon bayan abin da ake magana a kai, su ne suka sa hannu a ciki, musamman shi gwamnan jihar Kaduna an gayyace shi wannan taron, ko da ke mun samu labarin bai samu zuwa ba, amma dai ya tura wakili. Sannan kuma kar a manta inda aka yi kaddamar da littafin ma wuri ne na gwamnati, wanda yake tun asali ma bai kamata a yi a wurin ba, in ba ana so a shigo da gwamnati cikin abin ba, ko kuma dama gwamnati tana cikin abin, ai da sai a yi shi a wani masallaci na wahabiya ko abin da ya kamata haka. Amma Arewa House wuri ne na jama'an ƙasa ga baki ɗaya, wanda yake bai kamata ya zamanto dandali na yin wannan abun ba. Kuma aka ba su dama suna ta faɗan soki burutsu wa kamar da muka sani na wahabiya akan shi'a, wanda yake dukkanin su zuma ba wasu abubuwa ne masu inganci wanda yake za a saurare su akai ba. To amma dai mu abin da muka fahimta, duk dai suna ƙoƙarin ne su wanke kansu, shikenan sai a sa musulmi musamman ba wahabiye jin cewa zaluncin da aka yi a Zaria ba komai ba ne, ai ma kawai ma an yi daidai. Kamar yadda aka wawutar da jama'a lokacin da abin ya faru, wasu suna ta murna, suna ta shewa cewa an gama da makiyansu, wanda ke kuma ba haka ba ne. Dole ne ya zama to kenan cewa koyaushe mutum yana ɓangaren adalci ne, ba yana ɓangaren zalunci ba. Alhali kuwa kowa ya ga abin da aka yi a Zaria ko ya ji labari ya san cewa an yi zalunci gagarumi, an zalunci jagoran Michel Ibrahim El-Zakzaky, kuma mafita kawai shine a sake shi, sannan kuma a bi kadin sauran maganganun da ke ƙasa.
Malam Ibrahim Musa, da yake akwai shi wannan abubuwa ɗin da muke gani suna ta faruwa, sannan kuma kusan idan muka yi la'akari da irin yadda kusan su kansu 'yan uwa suna taimakawa wurin yada saƙunan waɗannan mutane ɗin ba tare da an bincika ya saƙunan nan suke ba. Ya za ka yi kira a matsayinka na shugaban su waɗannan mutane masu amfani da wayoyin hannu da kuma wannan dai shafuka ɗin na sadarwa kan ƙara wayan masu mutanen naku da kai, ba kowane saƙo ba ne abin turawa, yana da kyau mutane su riƙa tace abin da za su tura kafin su tura shi ɗin? Wani kira ke gare ka ga su 'yan uwa dangane da wannan abu?
To, wato shi dandalin sadarwa ɗin nan na zamani, wato social media, wato yana da illa gagarumi. Wato shi dandali ne na isar da saƙo wanda yake ba a is unregulated, wato ba a iya iko akan shi. Kaga kamar jarida, ba komai ne za a gan shi a jarida ba. Akwai gateman, wato mai gadi, wanda ake kiran shi editor, wanda sai ya tace, ya tabbatar, ya waye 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 kafin har labarin isa ga mai karanta. Amma yanzu social media sai ta mai da kowa ma dai kawai dan jarida ne. Da wanda ma ya je makarantar, da wanda bai je makarantar ba, da wanda ya san duniyan, da wanda bai san duniyan ba, kowa ma dai ya zama dai wani wato da tushen labari ko wani abu makamancin haka ko sharhi. To wannan gaskiya wani abu ne ya jefa musamman kasantuwan cikin wannan waƙiya din ba malam tare da mu, Ya jefa mu cikin matsaloli ba ɗan kaɗan ba. Mutum a zau a ɗakin shi kawai sai ya ɗauki wayar shi ya rubuta abin da ya ga dama, kawai sai ya watsa wa jama'a, kuma ba da ka iya da shi. Kuma hakika ba harka islamiyya kawai ba ko al'ummar musulmi, wato gwamnatoci su ma suna kuka da wannan al'amari din, saboda zan iya tunawa kamar a ƙasar Uganda ma har ana batun cewa za a sa haraji ga duk masu yin WhatsApp da irin sauran dandalin sadarwa ɗin nan. A ta Facebook ma shi ma ana tunanin a sa mai haraji. A Indiya ma su ma sun fahimci cewa gaskiya dandalin sadarwa ɗin nan yana kawo musu matsala, saboda an kashe mutane ba ɗan kaɗan ba a bisa yaɗa jita-jita da sauransu. To abin da ake yi a nan ƙasan, kamar ko a jiya ne akwai Jami'ar Ahmadu Bello ta yi taro na ɗalibai haka, ana ƙoƙarin faɗakar da ɗalibai illan wato yaɗa labaran ƙanzon kurege da ake kira fake news. Wato a nuna mutane illan da ke tattare da haka, ba komi ne ka gani kawai sai ka yaɗa ba. Ya kamata in ka ga abu, na farko ka san wane ne wato mu'assasin abin, wato daga ina abin ya fito. Sannan kuma ka auna ka gani da hankalinka ma, shin wannan abin ma haka yake ko ba haka yake bai. Wato ya kamata masu amfani da dandalin sadarwa su zamanto kamar wasu editoci. Kada ya zamanto kuma da zaran kawai ka bushi iska kawai sai ka ɗauki waya ka rubuta abin da ka ga dama kuma ka yaɗa wa jama'a. Ya kamata mutane su lura cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu zalika, kama qala Allah ta'ala, wato da jinka da ganinka da waye waye duk Allah fa zai tuhumi mutum akan wannan. To so da haka lalle wato ɗan uwa ya kamata a yi nazari, amma wasu abubuwan gaskiya da ban tsoro, yadda mutane da sun ga abu kawai, wani ma kawai karanta ba, kawai headline ɗin kawai ya karanta, kawai sai ya sharing. To wannan gaskiya ba abin da za a iya kai, ba za a iya hanawa ba, saboda ko wasu sun ƙi wasu za su. So amma dai ya kamata mutum ya san cewa fa Allah fa yana nan a madakata, kuma zai tuhume shi akan abin da ya yada, hairan ko sharran. Wannan dai kawai shine. Kuma muna da mu ma kanmu muna bin sahun wayar da kan jama'a, muna yin mu'tamarori a da'irori, garuruwa, da nuna 'yan uwa cewa to fa ga yadda ake amfani da social media ta hanyar da ta dace. Domin an yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, lalle za a isar da sako. Kamar alal misali, in mutum ya dubi kifar da gwamnatin abin nan na Misra, wa ke da suna wannan da aka kifar da shi ɗin nan, zai ga tasirin social media. Haka nan kuma idan ka je Tunisia, can ma za ka ga akwai tasirin social media a cikin wannan al'amari din. To duka za a iya amfani da social media a kawo sauyi managarci, amma kuma a lokaci guda kuma yana da wasu illoli wanda makiyanmu na ciki da na waje suke ta ƙoƙarin amfani da shi ganin cewa sun kasara mu. To amma dai a taƙaice dai kawai sai dai a yi hattara dai kawai.
To shikenan, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Ibrahim Musa.
Na gode ƙwarai.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba mu mafita dangane da su waɗannan matsaloli da makirce-makirce na makiya da suke fitowa ta ko'ina. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
To masu kallon mu, mun saurari babban edita na jarida Almizan, Malam Ibrahim Musa daga Kaduna, Najeriya. Idan masu kallo suna tare da ni, za su dan saurare mu, mu je dan hutu kaɗan, sai mu dawo domin ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan tattaunawa ɗin. Da fatan za ku kasance tare da mu, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta.